الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda aka ‘yanta su ko waɗanda za a ‘yanta su a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya karɓa mana abubuwan da muke gabatarwa cikin waɗannan kwanaki, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin ‘yantattu don tsarkin sunayensa. Kamar yadda kuka sani, Ramadan yana ƙarewa kuma yana ƙara daraja. Wasu sukan ɗauki Ramadan yana ƙarewa, su kuma suna ja baya. Ko da yanayin mutane yanzu in ka gani sun gaji, za ka ga yawanci mutane sun canza. To da haka za ka gani ko a masallacin ka diba za ka gani wata ɗaya a cikin wata 12 a ware guda 11 a ce an ƙyale mutum. Amma kuma wata ɗaya a zo a samu wata tarbiyya wadda ake fata in mutum ya samu Allah ya karɓe shi, daga nan fa ya shiga cikin kawai ba zai canza ba kenan, zai ta tafiya haka ya ta ƙoƙarin ayyukan alkhairi har zuwa mutuwa. Amma wata ɗayan nan kafin ya ƙare, malam, mutane sun gaji, sun sare, sun daina zuwa. Kun ga ko yanzu ka kalli yawan mutane ai sun canza, ana ƙara zuwa ana cewa 20 da mutane na ƙara da daƙilewa, ana cewa 20 da suna ƙara daƙilewa. Har yanzu ya kai ga in an kai ga ƙarshen wajen lokacin da za a sai ga mutane yan sun koma yan kaɗan, sauran ba inda suka je, suna nan sun gaji ne. To da za a wuce wata ɗayan da ka sha mamaki da ga yadda za a yi. Sannan su mutane sun ɗauka da Ramadan ne kaɗai ake so mutum ya kirki. Saboda haka da Ramadan so ake a ƙara, da Ramadan ka ƙara karatun Alƙur'ani, da Ramadan ka ƙara sadakoki, ka ƙara salloli. Shi yasa har ake yin tarawih a ciki wadda ba a yi a cikin Ramadan in ba cikin Ramadan ba. A yi ƙiyamun laili. Amma ko ba cikin Ramadan ba akwai rawatib, akwai to so ake yanzu mutum bai saba da su ba ya saba a Ramadan, saboda ko Ramadan ya wuce kuma sai ya ci gaba da yi har shekara ta zagayo. To ya ka gani? To wannan shi ke nuna matsalan abun nan ɗinmu. An yi maganan magabata idan suka yi Ramadan sai sun yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa masu Ramadan. Kuma su Ramadan ɗin yana ƙarewa ba murna suke yana ƙarewa ba, baƙin ciki suke. Watan rahama, watan ‘yantawa daga wuta, watan sadakoki, watan kaza zai ƙare, watan riɓinɓin ya aiki zai ƙare. To sannan kuma ba a sani ba mutum ko zai ƙara ganin wani ko ba zai ƙara ganin wani ba, ko shine nashi na ƙarshe. Kaga wanda yake da wannan tunanin ya yi sako-sako a sauran da ya rage, ya ce tunda ya kusa ƙarewa ya daina abubuwa. To amma mu kawai sai mutum ya ɗauka cewa ba komi, yanzu ma dai ɗan sauran da ya rage bari ya bar su, baɗi ya ƙara ya yi wani abu a ciki. To wa ya ce kana cikin wanda za su kai baɗin? Idan suka gama Ramadan ɗin, to sai su yi ta roƙon Allah kuma Allah ya sa suna cikin wanda Allah ya ‘yanta su kuma ya karɓi abin da suka yi. Su yi ta addu'a, su yi ta addu'a har sai an yi wata 6. Sannan bayan nan kuma sauran watanni 6 kuma sai su yi ta roƙo, kuma su yi ta roƙo Allah ya maimaito masu wannan Ramadan ɗin mai sabo, saboda in ya zo tunda sun ƙara samun canjin rayuwa, to bari su zo kuma in wani ya zo su yi aikin da ba su taɓa yin irin shi ba ma, don wataƙila wannan shine na ƙarshe. To kaji su yadda suke. Mu ko yanzu kawai tun daga safe na lura da haka. Yau Talata mata sun tafi cin kasuwa, 'yan kaɗan suka zo karatu, sun tafi cin kasuwa saboda yau Talata. To gobe kuma Laraba, ita ma sai a ce ita ce ta ƙarshe, saboda haka bari su je su yi sayayya, su tafi su je su wuni yawo cikin kasuwa. Wasu abin da za su saya ma sun gama, yawo kawai suke suna kalle-kalle, zo su gama abin da za su. To kaga daga nan wasu shikenan. Wani shi kuma tun daga Ramadan ɗin yanzu in ya je aje Ƙur'aninsa kuma ba zai ƙara taɓa shi ba, dan shi ya gama karatu kenan, ba zuwa makaranta, ba zuwa wurin karatu, ba zuwa, sai kuma in Allah ya kai mu wani Ramadan ɗin. Wani ma akwai inda yake sakawa, in ya je sai ya zura shi cikin wurin kawai ya aje shi kenan, sai kuma baɗi. Allah ya kai mu baɗi ya zo ya ɗauko shi, ya lalubo ya ɗauko. Wannan mummunan tunani ne, ba haka musulunci yake kallon abin ba.
Wasu su zo ranar sallah suna ta murna, a tafi a yi murna, gaskiya ne ranar idi, idin da abin da aka canza mana da shi kenan. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bukukuwa da yawa waɗanda ake a jahiliya, amma yanzu mu Allah ya canza mana, bamu da wani buki sai waɗannan ranar sallah ƙarama, ranar sallah babba, kamar yadda muke kiransu. To amma fa zai iya yiwuwa mutum ranar sallan nan yana ta murna, yana ta murna, ya sa sabon kaya, yana cin abinci, yana sha, yana wataƙila yana ta murna, amma shi bai san shi har yanzu ɗan wuta bane, ba 'yan tashi ba cikin Ramadan ɗin da ya ƙare, shi ba 'yan tashi ba. Ashe kaga abin kuka ne wani lokaci, abin murna ne wani lokaci. Mutum yana tunanin Ramadan ɗin ya ƙare, ana murnan to ya ƙare, to barkanmu mun gama lafiya, an gama. To amma matsalan ba mu sani ba, muna cikin waɗanda aka yanta daga wuta ko ba mu ciki. An yi bana ko sai baɗi, wani ya samu wataƙila tun bara, wani ya samu banan, wani kuma ƙarshenta wani shi ba ma zai samu ba kwata-kwata. To kaga ashe akwai damuwa cikin abu. To babban matsalan ma mun gajin, da mun fara abin mu gaji. Kullum ina tuna da wata magana da malam yake faɗi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ina tuno da maganan nan, abin nan yana damuna wani lokaci, domin magana ce ya yi ta wataƙila lokacin ma ni ban gane ba, amma kuma yanzu na gane. Ya ce mutanenmu, matsalan mutanenmu ba mu da istiƙama. Mu al'umman mutanenmu haka muke, ba mu fara abu na alkhairi ne, wani mahimmi ne mu ɗauka mu fara da ƙarfi, mu fara a ce mutum ya yi ta yi har mutuwa, ba mu da wannan abu. Sai ba da misali ya ce mutanenmu lokacin da aka je yaƙin Hitler, ana yaƙin abun nan ba, a yayin da wasu suke cewa aka ce su ce a ƙara zage damtse su sai sun kamo Hitler, a tafi a yi faɗa, mutanenmu mu kuma sai su riƙa cewa mun gaji, za mu gida, mun gaji, za mu gida, mun gaji. Su slogan ɗinsu kenan lokacin. A yayin da wasu ke cewa a ina Hitler yake, mu je mu kamo shi, mu ji mai a daina yaƙin nan, mu ko namu sai su riƙa cewa za mu gida, mun gaji. Su ne slogan ɗin mutanenmu. Kun gane magana? Su za su dawo gida, sun gaji. Saboda haka kawai slogan ɗin da suke yawo suna waƙa kenan, suna za mu gida mun gaji, za mu gida mun gaji. Su ko waɗancan na cewa ai da a koma a je ai aran gama mu kamo shi, sai mun kamo shi a hannu. Mu ko namu na cewa za mu gida mun gaji. Ya ka gani? Sannan kuma in ka koma baya magana Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, sai fa da aka dinga turo mutane sahabbai, dakarun sahab manya-manya daga cikin sahabbai. Malam sai su taho wurin mutanenmu a yi masu wa'azi, a yi masu da'awa, su yadda su karɓi musuluncin. Amma in aka yi shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, sai su watsar kawai su ce sun gaji. Sai in aka ma matsa masa sai su kashe wanda ya zo kiransu, su kashe shi kawai, su ce su ba za su ci gaba da yi ba. Na haka da aka koma aka kashe na ɗaya, aka kashe na biyu, aka kashe da uku. Malam kawai sai kawai da aka ce a ƙara turo wani, sai Umar ya ce barbar la khaira fihim haula, la khaira fihim da'uhum, a ƙyale su kawai, ba alkhairi tare da mutanen nan, mu bar su kawai. Allah ya san mun yi abin da zamu iya yi, tunda duk wanda aka je su kashe, su shiga su ansa daga baya su yar, su kashe ba wanda aka turo. Ya ce mutanen nan ba alkhairi tare da su, mu haƙura mu bar su kawai. Allah ya san mun yi abin da zai yi, Allah ba zai tambaye mu me yasa ba mu je muka kira su ba. Aka ƙyale mu. Sai da tafiya ta yi tafiya, lokacin Umar Usman bin Affan da ya hau, aka ƙara kawo wannan matsalar cewa yanzu Usman, mutanen nan haka za mu ƙyale su kuma suna ta ƙara yawa, mu bar su. Ya ce to ga abin da ya faru, amma mu ƙara gwada, mu ƙara gwada, mu ƙara tura wasu sahabban mu je mu gani, in ma sun yi duk abin da suka yi, watakila ɗaya, biyu, uku za mu riƙa samu, ɗaya, biyu, uku za mu riƙa samu. Sauran wanda suka ƙi kuma ba mu da komai wurin Allah, mun yi abin da dalilin turowa kenan. Aka ƙara turo wasu har aka kawo kan Uqbatu bin Nafi al-Juhani, shi kanshi kashe shi akai. Sai da ya gama ya tafi can, sai da ya kai ruwa, ya tafi ta can, sai da ya kai bakin ruwa, har ya mari ruwa da takobin shi, ya ce Allah kai mana shaida, da mun san akwai mutane nan tsallake da mun tsallaka, nan mun gama da su, nan mun gama. Da ya taho wajen mu ya gama, aka gama, aka zauna, lokaci kaɗan suka samu suka kwaɗe shi ma suka kashe shi. Amma dai Allah ya sa daga wannan aka samu wasu suka ɗan riƙe, aka yi ta tafiya da jagwalgwalon da jagwalgwalo, abin bai koma ba. Amma shine na ƙarshe da aka turo ma, amma kashe shi ma aka yi. To wannan shine zaka ga yadda mutanen mu suke da abin nan. Yawanci mutane da mu da abin nan, yanzu kwanaki akwai case ɗin da aka kawo, Mana ɗazu nake ba mata labari, wata ta tashi ta je ta rakito wani can America ta auro shi. Aka zo aka ce ai sharaɗi ne musulunci, ya ce shi ma ya musulunta. Ya zo shekara 1, shekara 2, shekara 3 ya musulunta, sun haifi 'ya'ya biyu. Ran aka zo hutu kawai ta kawo ƙara ta ce ai yanzu rabon shi da sallah, rabon shi da azumi duk ya daina yi kwata-kwata. Da aka zo aka kira shi aka ce an ce ka daina sallah, ya ce of course yes, I na yi sallah, I prayed for 3 years, at least what I have is okay. Ya ce I'm tired. Azumi ma ka daina? Ya ce oh yes, ai yayi azumi shekara 3, ai at least account din shi is ya je ne ce duk abin da aka magana ya ce shi abin da little he has yanzu a cikin account din shi, at least ya yi sallah, ya yi ya yi sallah ya tattara, ya yi azumi ya dan tattara, ya yi shi kawai wannan is okay, at least I will have a pass mark, pass mark kawai. Yanzu kuma zai koma ya ci gaba da shagali shi. Kaji ya ce kawai shi ya riga ya yi sallah, saboda haka ya ɗan yi sallah, ya san wata ya tsaye ne sa account yanzu at least sallan ta ɗan taru, azumin ma ya ɗan taru, ya da can ba ɗan fifi ba shan giya, an ce duk a daina, duk ya bari, amma yanzu he is back to kawai abin shi. Ya ce at least ya yi abin da ya ɗan tara, shi ya ɗauka kawai kaban kuɗi ne tunda bai kashewa, ya ɗan tara for 3 years yanzu, to kawai zo yanzu ya yi shagali. Da yawa wasu mutanen mu haka suke tunani, faɗi ne ba sa yi. In mutum ya fara aikin alkhairi, ya fara yin sallah ko ya fara sadaka ko ya fara abu, ce ai is enough. Me yasa mutum yake cewa Allah ba dai ya san yayi ƙoƙari? Me yasa yake gani ba yana ganin ya dan tara wani abu ba ne? Baya da tunanin to ya sani an amsa ko ba amsa ba abin da yi. Shi yasa da muka zo cikin adabud duniya wa din, yayi magana ya kasa bayin Allah, ya ce kashi uku ne. Ina jin kashi uku ne, Malam Abubakar tunaman uku ne ko? Ya ce akwai waɗanda su gaba ɗaya bauta suke yi sosai kawai gaba ɗaya. Ya ce akwai waɗanda kwata-kwata ba sa bauta, akwai waɗanda suke tsakani tsakani, baina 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 abin nan ɗinsu. Ya ce to haɗarin ma wani lokaci ya fi akan masu bautan. Sai ya ce domin masu bautan in suka yi bauta da yawa ta kai ƙololuwa, in ba a yi sa'a ba sai shaiɗan ya zo ya zuga su ya jarrabe su da yin tinƙaho da bautan. Su riƙa ma Allah yanga da ita, suna jin ai yanzu sun yi more than enough, sun yi ma tafiyar da ma abun nan, wai wato mana ban san yadda zan ce ba abun nan ba. Al-matlubat da ake nema su yi yanzu sun wuce akthar ma min al wato kad wasalul ghayat, sun kai kololuwa inda ake so su kai. Saboda haka sai su fara yanga. Wannan sai ya sa gara mai laifi da su, domin lokacin da bawa ya fara ma Allah yanga yana tinkaho da aikin shi, aikin zai rushe ne gaba ɗaya. To ba gara wanda yake yana jin yana laifi ba, yana jin yana ba daidai ba, yana jin yana gyaggyara, da wanda zai ji cewa ya kai kololuwar da ko bai yi ba ya tsira, kamar yadda sufaye suke magana. Har mutum ya ce akai wani wurin da zai ce wai yayi bauta, yayi lada da yawa, ya tara, na haka in ma ba sako ya koma yana sirka ba, za a rasa ladar da za a biya shi an je can, da'a shi ta yi yawa. To wannan mummunan tunani ne, kuma ba abin da ke sa mutum yake kin yin istiqama in ba irin wannan tunanin. In kana tunanin jiya ka yi wataƙila bai karɓa ba, ba karɓa ba, me zai hana yau ka ƙara yi? An gane ko? In kana tunanin aikin da kai din baka sani ba ko an karɓa ko ba karɓa ba, me zai sa ka daina yi? Za ka yi ta yi ne laila naharan kana ta yi, domin kana tunani. Nan muka yi magana aka ce wani bawa sai da ya sadaka wata rana da dirhami 40,000 a rana ɗaya. Sai aka ce me yasa ya yi sadaka da dirhami 40,000 ɗin nan rana ɗaya a lokaci ɗaya? Aka ce ya fara ba da 10,000 ne da safe. Da ya ba da 10,000 sai ya ƙara ɗauko 10,000 ya bayar, ya ce wannan ya ba da ne saboda godiyar da Allah ya sa mai tunanin ya yi. Shi yanzu gode ma Allah yake da Allah ya sa shi cikin wanda ya zaɓo su yin. Ya yi ɗaya, ya yi biyu kenan, ya yi 10 ta farko, ya ba da 10 ta biyu godiya cewa an zaɓo shi. Sai ya ƙara ba da kuma wani goman, aka ce wannan fa, ya ce na yi ne saboda tunanin ko ba a karɓi waɗancan ba to a karɓi wannan. Sai ya ƙara ba da ta huɗu, ya ce aka ce me yasa? Ya ce godiya nake in an karɓan man kuma na gode, shi yasa na ƙara ba da wata saboda godiya an karɓan man. Kun gane? To haka ya kamata fa mu yi a aiki. In ma kana tunanin ka yi aikin, to sai ka ƙara yin wani, ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya zaɓo ka cikin masu yi.
Bayan nan sai ka ƙara yin wani, ka ce kai, ko dai ma na yin wataƙila an zaɓo ni, to ai an karɓa ko ba karɓa ba, ka ƙara. In ka ƙara kuma ka ce to kuma wannan godiya kake, in har an sa ka cikin wanda aka karɓa kuma ka gode. Wannan ne zai tinƙaho? Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya da ya littafin sa sunan shi Al-Istiqama, yayi magana. Sannan muka karanta a wani littafi aka ce akbarul karama, mafi girman karamar da Allah zai ba mutum shine istiqama. Ka fara aikin alkhairi har ka mutu baka bari ba, ba ƙaramin kyauta bace daga Allah. Sai da aka yi istiqama, ya ce istiqaman nan ita ce mafi girman karama. Sai ya ce shi mai istiqama wanda zai nace yayi ta aiki tukuru, yana aiki tukuru, bi idhnillahi shi aka sa ransa ya tsira. Domin shi tunda yana yi kullum, jiya ba a yi rahama ba yana nan, yau za a yi rahama kuma yana nan, bai samu ba. To amma jiya ba a yi rahama ba yana nan, yau za a yi rahama kuma bai nan, saboda istiqama ya yi ya datse. To yau za a yi rabon shi bai nan. Kuma auna ka gani, ko gidan mai kuɗi ne a wurin ɗan adam mai naci wanda shi kullum sai ya je, wata rana sai ya samu kyautar da ba saboda shi aka zo yi ba, amma dai ya samu. Saboda kullum shi yana nan liƙe, a raba yau baya nan, ya raba yana nan zanne dai yana kallo ana rabo. Wata rana sai a ce kai zo kai ma an shi, naci kullun, naci kullun kana nan an shi. Ko kuma cikin wanda aka san mawa ya ce kai mutumin nan kullun na zo nan zan ansa sai na gan shi bai taba sa, kai ma dai yau an shi ka dan taba. Ba yin haka? To ya kake gani wurin Allah? Mala'ikun suka ganka mai nacin nan ka nace da kansu, Allah shine mafi sanin komi, amma wani lokaci kawai sai su isar da ce Allah ba wannan naka kullun shi ma ana nan tare da shi, Allah ka hada da shi. Ya ce na sani, ƙyale shi ne mu gani ko zai nacen ko zai bari, shi yasa amma zan bashi da yawa yanzu, sai a bashi da yawa saboda naci. Ku duba lokacin da muka yi magana cikin Sahihi Muslim, ana ba da labarin makaranta ce fa, wasu suka taho, an zo an taru, mala'iku sun zo suka ga ana karatu. Aka ce mala'ikun suka zo za su wuce, suka ga wurin da aka tsaya ana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai su ce sun samu inda suke nema, sai su tsaya nan su yi ta addu'a, su yi ta. Sai wani ya zo zai wuce ya ga an zauna wurin, sai shi ya zo zai wuce ya gani an zauna, sai ya ce ka me ake nan wurin, bari ya zo ya kalla ya ga me ake. Ya zo ya zauna wurin, ya zauna, ya zauna, ya zauna. Mala'iku suka ɗauka, suka ɗauki saƙo cewa duk waɗanda ke wurin nan Allah ya gafarta masu. Sai suka ce amma guda ɗayan nan shi kallo ya zo zai wuce zai yi kawai zai kallo. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shi ma na gafarta mai, saboda da ya tsaya kallon mutanen kirkin nan, dalilin kallon su albarkacin su ya kamata shi ya ci arzikin a gafarta mai saboda wannan. Ba fa karatun ya zo ba, ya ce kallo ya zo zai wuce ya tsaya bari ya kalle su, ya ce tun da ya tsaya kallon mutanen alkhairi to alkhairi zai samai. Kafin a fara azumi na nake maimaita maku wata magana. Nan Malam Bashir yau bai zo ba ko? Ehe, to ko bai zo ba ma, ya ce wani ya aiko da saƙo da Malam Abubakar ya karanta istiqbalu Ramadan da mahimmancin abin da ya kamata. Sai wani abokin shi ya kira shi da ya ji karatun ya ce mashi Malam Bashir, bari in baka shawara guda biyu. Kuma wannan maganar na sha faɗin ta nan da na maimaita ma alaramomin suka ce ai na sha faɗi masu maganar tuntuni. Sai ya ce mashi kaga yanzu lokacin nan a shekarunmu mutum ya ce ya iya Ƙur'ani da kyau irin yadda ake so, abin nan akwai wahala. Ya ce ya iya fassara shi da kyau, bayan ya iya ya komo ya ce shi ya iya tafsirin da kanshi, shi ma ya ce abin nan da wahala. To ni shawara ta, ka ɗauki ƙur'aninka ka riƙa zuwa wajen waɗanda suka iya karanta wannan in azumi ya yi, suna karantawa kana kallo kana ji. Sannan ka ɗauki na tafsirin ka je wurin masu yi suna karantawa kana ji. Ya ce in kai sa'a Allah sai ya tada ka tare da su a lahira, ya ce ka bi su ka wuce. To ba haka Ibn Qayyim ya ce ba? Caye magabatan nan sun riga sun wuce. Ya ce wucewar da suka yi mana nisan ya kai nisa. Kaman a ce ne kana bin mutum a baya, shi kuma ya riga ya shiga sahara. A cikin saharan nan har an yi iska ya ɓatar da sawunsa a cikin sahara. Idan ka je cikin sahara ta ina za ka bi? Ya ce amma wahalan nan da ka sha ta wajen nemansa a cikin saharan nan, ka bi ta nan kana nema, ka bi ta nan kana so ka haɗu da shi, ka bi ta nan kana so ka haɗu da shi, ka wahala wajen nema, to ranar lahira sai a haɗa ka da shi a ce wannan mutumin ya wahala wajen neman ku mutanen kirki, amma kun riga kun mai nisa kun ɓace. To yanzu ku jira shi a haɗa ku tare da shi, ku ƙarasa da shi inda aka yi muku rahama.
Sai ce kamar haka muke so a yi mana da magabatan nan, dan nisan tsakaninmu da su kamar nisan sama da ƙasa ne wajen alkhairinsu. To amma son su da kwaikwayon su da bibiya abubuwan da suka yi, wannan sai ya sa a haɗa mu da su masu karamcin nan. Abin da muke fata kenan, a haɗa mu da mutanen kirki. Ka dibi manya-manya, a duba Annabi Yusuf, Allahumma fatiras samawati wal ard, alimal ghaibi wash shahada, ko anta wali fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. To saboda haka in wancan, ku dibi girman Annabi Yusuf, ku kalli kyautar, amma ku duba abin da ya magana, tawaffani musliman wa alhiqni. In an ce lahiq, ba kamo shi kai ba, a ɗauke ka a riskar da kai wurin ne, ba ka iya kamo shi, sai dai a ɗauke ka a yi tsalle da kai ka riske shi a inda ya kai, amma ba ka iya tadda shi. Wa alhiqni bi salihin, ka isar da ni, ka riskar da ni ga mutanen kirki. To in wannan yayi wannan, ya ka gani? Sau da haka kirkin nan da ake cewa mu yi, wallahi bai isa mu tsira lahira ba, amma hanyoyin magabata na kirkin nan da aka ce mu bi, to su ne ake fatan mu dage da istiƙama, muna yi, muna yi. Ko a cikin mu wasu sun fi mu a cikin ai yanzu ɗin da ake maganan nan, akwai waɗanda suna nan sun fi wasu, wasu sun fi wasu nesa ba kusa ba. Wallahi wani ba mu iya kamo shi wajen aikin alkhairi. To amma zaman da ake tare, ana haɗuwa da a cikin addu'o'i, in Allah ya taimake mu sai a haɗa mu da wanda suke da fifiko a cikin mu, sai a haɗa su da, sai a haɗa wanda suke ƙasa ƙasa tare da wannan. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Da haka muna magana ne dai a taƙaice akan kada a gaji. In Ramadan ya ƙare, mutum ya koma ya dage, kada daga Ramadan wani ba a ƙara ganin shi kuma sai da Ramadan. Ka riƙa zuwa makaranta, amma ba dole sai ka zo nan ba, amma duk inda ka ga za ka je dai, ya zama na ba iyakaka kenan ba, kai ta zuwa kana jin ana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, baka sa ranan bari ba, sai dai ranan da aka tsaida ka, shine ranan da ka mutu. Wannan shine. Ya fito ko? Na'am. Za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Yau aya ta 8 ko a ta gaba, aya ta 11. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
To kuma kun gani ko daga cikin waɗannan ayoyin za ku ga inda za a bambance, inda za a ware mutane, ga waɗannan sun yi nan, ga waɗannan sun yi nan, kuma ba yadda za a yi, kowa inda ya je shi ya sai ma kanshi inda ya je, kamar yadda za mu gani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙare mana bayani, ana nuna mana ayoyi da ikonsa tabaraka wa ta'ala. Tunda jiya an yi mana magana awalam yatafakkaru fi anfusihim, aka tsaya nan, ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun, ila akhiril ayat. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Allah tabaraka wa ta'ala shine yake fara halitta wanda bai koya daga kowa ba, shine yabda'u, wanda zai yi abu ba tare da wani, ai laysa bi mithalin sabaq. Allah tabaraka wa ta'ala zai yi halitta la ala mithalin sabaq, ba wai dan ya ga wani misali da ya gabata ba. Sammai da ƙasan nan da ya yi gabaninsu ba komi, ba wai dama akwai wata sama ba ne ko akwai wata ƙasa ya kwaikwayi ta wani ya yi.
Haka nan halitta da ya ta ɗan adam, haka yayi abunsa annabi Adam, haka Allah ya halitta shi ba tare da misali irin shi ne da ya gabata ba, aka kwaikwaya aka yi. Haka yake yin abun nan ɗinsa. Wannan shine cikakken ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Yabda'ul khalqa, yayi halitta tun farko ba tare da wani abu ba. Shi yasa wani wurin aka ce badi'us samawati wal ard, shi ya kirkira abunsa yayi, bai koya wurin kowa ba, kuma gashi aka yi su da kyau da tsari. Thumma yu'iduhu, sannan bayan haka nan kuma ya maida shi, bayan nan ya halaka abun nan, halittar nan an yi ta, wata rana halittar nan ta mutu, kuma sannan ya komar da shi kuma ya dawo da shi yadda yake so. Ya halitta an mutu kuma sannan ya dawo. Thumma ilaihi turja'un, sannan kuma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ake maida ku gaba ɗaya, kowa wurin Allah tabaraka wa ta'ala zai koma in lokaci yayi, kwana ya ƙare, kowa zai koma gaban Allah tabaraka wa ta'ala yadda ya zo duniya, ba kaya ba komi, huffatan uratan ghurlan buhman, ba komi tare da mutum, ba takalmi, ba tufafi, ba kaya, ba ko shayi babu. Sannan buhman, mutum komi ba zai riƙe a hannu ba, ko ledar ruwa babu. Wa yawma taqumu sa'a, sannan ranan da kiyama za ta kasance, don ku tabbatar abin da aka ce za a yin, za a mutu za a koma, ranan da kiyama za ta kasance, wato yublisul mujrimun, a lokacin nan ne masu laifi za su yi mugi. Za a kai ga mutum yana ganin masifa, saboda bala'in masifar da ya gani ko magana ba zai iya ba, shine mublisu. Yublisun, za su koma saboda masifa, mutum ya ga azaba hatta sa ya kasa magana saboda masifa. Walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, sannan kuma a wannan ranan ga takaici na biyu, mutum ya ga masifa wadda hatta sa ya kasa magana, sannan duk wanda ya ɗauka yana ganin zai mai amfani a ranan nan ya gane ba zai iya ceton shi ba, ba zai iya mai komi ba. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, su waɗanda ma aka ɗauka ɗin aka jawo kusa ana ganin za su yi amfani, suka koma suka ce mu abin da kuke cewa ma mun ce mu ba mu ma san ku ba, ba mu ma ce ba wani abu, ba mu ma san wani wa ya ce ma ku yi mana aiki, wa ya ce ku bauta mana, ba mu san ku ba. Sun kafirce. Wa yawma taqumu sa'a, bayan nan dai ranan da kiyaman nan za ta kasance dai, wato yawma idhin yatafarraqun, a ranan ne za a raba mutane, a ware kawai. Ka gani can da aka yi magana cikin suratu Yasin aka ce wamtazul yawm, wantazul yawm ayyuhal mujrimun, ku masu laifi ku ware, koma gefen ku daban, da kansu za su ware, ba sai an sha wahala an shiga ana kamar yanzu nan duniya ne, idan aka ce an tara sojoji gaba ɗaya duk sun taru, suka taru su duka, shikenan da suka taru sai shugabansu komanda ya faɗi ranks, ya ce kowa ya ware according to ranks, ranking order. Kana ganin kurtu zai je shiga cikin generals, ya je shiga cikin wurin da gangan yana sane, ya je gashi ba igiya ko ɗaya, kawai ya ga su general sun bi nan wurin sai ya koma wurin su ya shigo, a gan shi da kurtun nan ya shigo ciki, ya ce shi ya ɗauka shi ma nan ya kamata ya yo. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana ba da umarnin nan kowa ya ji, kuma sun za su ware ma wani irin taku za ka ji da ƙafa wani rarar, kawai kowa ya fita ya koma wuri shi, sun ware, kowa ya san matsayinsa ya fita. Saboda haka in an je lahira ba wata wahala za a sha ba, mutum wasa a nan ne ake wasa, a lahira ba a wasa. Wallahi ana ba mala'ika umarni ya ce ma mutane a ware kawai, masu laifi su ware, masu daidai su ware. Ba yadda za a yi mutum mai laifi ne ya shiga cikin masu kirki a wannan, dole ya tsaya cikin masu laifi. Dole masu laifi su ware, masu daidai su ware, kowa an mai alaman da ya sani. In an zo aka ce a ware, warewa zai yi. Saboda haka za a je a ce a ranan ne mutane za a ware su dan take, ba wani wahala. Yanzu yanzu nan za a fara, yanzu yanzu za a ware, yanzu yanzu kowa zai san matsayinsa. Gashi nan ma an ware. Fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, fahum fi rawdatin yuhbarun, su kan waɗannan za a same su cikin wani dausayi na aljanna suna ta murna. Wannan shine ranan farin ciki, shine ranan murna, za su yi ta murna. Yanzu an ware mutane, an ware 'yan aljanna, an ware 'yan wuta, an ware as-su'ada wal ashqiya, an ware masu rabo, an ware marasa arziki. Yanzu yanzu nan za a ga wanda aka kasa su ɓangaren aljanna, za a gansu suna ta murna, suna jin daɗi.
Sannan waɗan ɓangaren fa, wa ammal ladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, da cewa za a zo lahira, za a haɗu da Allah, za a anshi sakamako, suka nuna wannan abun ba da gaske ba ne, ba zai yiwu ba, su da suka samu kansu cikin wannan hali, fa ulaika fil azabi muhdarun, waɗannan su kam zaka gansu a cikin azaba sun yi gaje-gaje da wahala. Kuma sannan in an ce muhdarun, to shiga ce irin wadda sun shiga ba wanda ke sa ran kuma akwai ranar da zai fita. Allah ka tsare mu. Waɗannan su ne ayoyi. Kun ji yadda za a yi, an kasa mutane ga waɗannan, ga waɗannan, waɗannan sun shiga suna murna, waɗannan sun shiga cikin azaba da ba ranar fita. Yanzu ko yanzu ne aka ce a duniya, ka san dai duniya komai ma yana iya juya, amma yau aka ce mutum ya yi laifin da aka ce an sanar an kulle shi rai da rai, ya kake jin dangin shi suke ji? A ce ai ya yi laifi yanzu an kulle shi life imprisonment, zai zauna har abada ba ranar da za a ce sai dai ya mutu a ciki, ya abin nan ba. Yau san daga nan a ce matar shi ta zauna, a ce wani ya zauna, komi ya rikice daga nan, komi ya a ce yanzu wane shikenan, a ce shikenan, ai an riga an yanke mai kawai zai mutu, zai zauna gidan kurkuku har mutuwa. Ka san ko duniya ce wannan, zai iya yiwa wani abu ya gitta, abu ya canza ko wani abu. To lahira baya canza, wallahi ba zai canza ba. Aka kai mutum kurkuku aka ce har abada a wuta, ya shiga uku. Ba wanda zai kwaci mutum, ba wanda zai zo ya ce wani abu. To wa ma ke iya magana a can? Kowa na ta kan shi. Annabawa su suka fi kowa daraja, amma su suka fi kowa tsoron Allah kuma. Daga nan sai mala'iku muqarrabun, su kuma su ma su ne mafi kuma su suka fi kowa tsoron Allah. Mizani nan aka yi magana cewa ranan da za a aje mizani na aiki kawai za a auna ayyuka. Idan aka aje shi ko mala'iku ba su taba ganin shi ba, sai su tambayi Allah su ce Allah wannan menene? Sai a gaya masa a ce wannan shine mizani li a'malil ibad, shine abin auna ayyukan bayi. Nan za a auna ayyuka, sai su faɗi kawai su fashe da ihu su ce yau ko an shiga uku, yau za a yi kunya, saboda ai ba mu bauta ma yadda ya cancanci a bauta ma ba, balle kuma a auna ma. Me za a auna mana? Ce a ku ba ruwan kuma ai ba ku za a yi ma'awa ba, 'yan adam za a yi mawa. A ce ai ko yau ba wanda zai sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi sama ya ga mala'ikun nan manya-manya muqarrabun suka tarbe shi, kowa da fara'a, kowa da murna, kowa da murna. Amma da ya ga Mika'il, Mika'il bai murna ba, bai murmushi ba. Da ya wuce sai ya tambayi Jibril, ya ce mai mala'ikun nan manyan muqarrabun duka kowane da dakarunsa ga manya-manya nan da wakilansu, kowa ga nashi, mai tsaron aljanna, mai tsaron wuta, masu kaza. Duk Jibril ya gabatar da su, ya ce wannan shine mai tsaron aljanna da bataliyoyinsa, shine Ridwan. Wannan Maliku ne mai tsaron gidan wuta, ga jama'an shi nan zabaniya, wannan ga suna a bayan shi, malam yana gani. Ya gaggabatar da su, kowane annabi ya gaisa da shi, ya yi murmushi, marhaban, sannu da zuwa ya Rasulallah, aka yi ma annabi maraba. Amma da suka gaisa da Mika'il bai murmushi ba. Da ya wuce ya tambayi Jibril ya ce duka mala'ikun nan da na gaisa da su kowa ya yi murmushi manya-manyan nan, amma Mika'il ne bai murmushi bai ce eh, ai shi Mika'il tun ranar da aka gama shirya abin da ke wuta, da aka ce ya je ya leƙa ya gani, da ya ga abin da ke cikin wutan nan, daga nan bai ƙara murmushi ba, saboda masifar da ya gani a wuta ta hana shi. Daga nan ya ce shi ba magana ya ƙara murmushi daga yau. Amma mu muna nan muna ta dariya baki cike, kuma shi ba shi ne zai shiga wutan ba, mu ne in ba mu bi ba aka yi rashin sa'a, Allah ya sauƙaƙe. Amma 'yan adam su ne masu shiga, amma wanda ba zai shiga ba ya ga masifar da ke ciki, tunanin tausayinmu da abin da ya gani masifa ya hana shi dariya. Mu kuma da yiwuwan mutum in bai sa'a ba ya shiga cikin mu kuma muna ta ɓangare baki. Aiki in an ce ayi mutane suna ta baya baya, mutum sai abin da ya gana ma, sai abin da ya zaɓan maka shi. To ya kuke ganin za a yi? Shi yasa wannan gidan sai da ya hana wasu bacci, tunanin can wurin sai da ya hana wasu magabata bacci. Mutum zai kwanta bacci ya lulluɓa da bargo ya rufa, amma an jima ya fito da bargon ya jefar da shi, yana cewa annar annar annar, wuta wuta wuta, kai ka ce gobara ce ta kama gidan. Amma ya tuno da aka ce wasu za a sa lahum min jahannama mihad wa min fawqihim ghawash, wasu in an je jahannama ita ce shimfiɗa, suna da shimfiɗa a sama kuma ita ce marfi, ƙasa wuta sama wuta. Saboda haka ya kasa bacci.
Saboda haka waɗannan su ne abin da za mu kalla. Ga dai yadda za a raba abin. Sharhul kalimat. Thumma ilaihi turja'un. Zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ake mai da mutane, ai ba da i'adatil khalqi wa ba'thin nas, bayan an mai da halitta an tada mutane, to wurin Allah kowa zai koma. Yublisul mujrimun, yublis ai yayi asu minan najati, a lokacin ne masu laifi za su ɗebe tsammanin duk yadda za a yi ba za su tsira ba, saboda haka sai dai su yi shiru. Wa tanqati'u hujjatuhum fala yatakallamuna, kuma hujja za ta yanke masu, don haka ba su iya magana, sai dai su yi tsit, su yi shiru. Ga azaba sun gani, sun ɗebe tsammani da samun rahama, sannan kuma ba su iya magana balle mutum ya kawo wani uzuri. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, su kuma sun kasance ai yatabarra'una minhum, suna barranta su ce ba ruwanmu da ku, wala yata'arrafuna, basu ma san su ba, suna nuna basu ma san su ba yanzu, wala ya'tarifuna bihim, basu san da su ba yanzu, suna nuna ba ruwanmu da ku, ba mu ma san ku ba. Yatafarraqun ay yanqasimuna, za a raba mutane a wannan ranar ila su'ada ashabil janna, za a raba mutane kashi biyu zuwa ga rabauta, wanda suka rabauta, waɗannan 'yan aljanna ne, su ne as-su'ada, wa ashqiya ashabin nar, sannan kuma da marasa arziki kuma 'yan wuta, su kuma za a ware su, waɗannan 'yan wuta ne. Allah ka saba ma cikin 'yan wuta, ba dan halin mu ba. Mu yi ta'adda muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga shiga wuta, musamman a waɗannan kwanakin da muke ciki masu albarka, su ne ƙarshe-ƙarshe, kuma ba tabbas cewa mutum zai ƙara ganin wasu. Yau dai 25, kaman yau gashi nan ana cewa za a fara, kaman yau an fara an cinye goman farko, wasu tun goman farkon su sun tsira, wasu kuma sun faɗi. An ƙara zuwa goma na biyu an cinye ta, wasu sun faɗi a nan, wasu kuma sun ci nasara a nan, su sun tsallaka. Da sun faɗi a ta farko, yanzu a goma ta biyu sun ci nasara. Ga goman ƙarshe nan ta zo, ita ce mafificiyar daraja. In mutum ya faɗi a cikin nan wurin, ya riga ya faɗi. Wani in Allah ya taimake shi ya samu tadaruku baqaya amar. Shi yasa wani ma har cewa yake ka riƙa addu'a kana cewa Allahumma auqidhna litadaruki baqaya amarina, ya Allah ka faɗakar da mu, ka farkar da mu, saboda mu zama masu tuna, mu riski sauran abin da ya rage mana a rayuwa. Abin da ya rage ma a rayuwa watakila shekara ɗaya, to ka roƙi Allah ya farkar da kai, ka faɗaka, saboda ka riski gangancin da ka yo baya cikin shekara ɗaya nan, Allah ya taimake ka ka gyara shi, shine ka samu husnul khatima. Nas'allahu husnaha bimanniha wa karamihi wa bimannihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Dan haka mutum yana yin addu'a ya ce Allahumma awqidhna litadaruki baqaya amarina, ya Allah ka faɗakar da mu, ka farkar da mu, saboda mu riski, mu gano abin da ya rage mana, ɗan sauran abin da ya rage a rayuwar nan, mu zama a faɗake muke, mun gane, ba mu ci gaba da bacci ba da minshari. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Don haka mutum wani zai samu wannan, in Allah ya taimake shi a goman ƙarshen ya zo ya faɗi, ya faɗin, amma wani sai Allah ya sa sai ya ƙara rayuwa har ya ƙara ganin wani Ramadan ɗin, sai Allah ya taimakai a nan kuma sai ya faɗa ya gyara. To wanda bai samu shi kuma wani Ramadan ɗin ba, gashi ya faɗi kuma wani Ramadan ɗin bai juyo da shi ba, ya za a yi? Kuma amrun mumkin. So da haka wannan shine abin nan ɗin da za a kalla, mutum ya riƙa ƙoƙari yana yin wannan addu'a. Mun sha gaya maku yana da muhimmanci matuƙa addu'o'i, addu'a. Akwai ayyukan da ba yadda za mu yi in ba da waɗannan azkar ɗin ba da abubuwan nan da aka ba za mu tsira ba lahira. Shi yasa aka ba mu tasbihat da tahmidat da za mu riƙa yi, wanda zai sa lada ta yawa, ta yawa a lahira. Kuma sahabbai ba su yi wasa ba. Ku duba nan kwanaki muka yi magana nan, Mu'az bin Jabal radiyallahu an, shi kuma Allah ya taimake mu ma wani ga Malam Bashir nan zaune, aka ce Mu'az bin Jabal yana zama cikin masallacin Masjidu Quba, sai ya riƙa cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, baya tasowa sai yayi so 7,000. Da safe an yi sallah asuba in ya zauna nan sai yayi so 7,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi ya ce ya Mu'az, baka zuwa yanzu masallaci na sai ka makara, kullum a makare kake zuwa. Ya ce ya Rasulullah, ai saboda hadithin nan da kake cewa kalimatani khafifatani ala lisan, kalmomi guda biyu masu sauƙi ne harshe ya faɗa, sannan thaqilatani fil mizan, ga su masu nauyi a cikin ma'auni, an sa su ma'auni zai cika.
Sannan habibatani ila rahman, kuma mai rahama yana son su, auka ma qal. Yace shi yasa ni sai in zauna a masallaci sai na yi so 7,000. Masjidu Quba, makalli Masjidu Quba, ka kalli darajar shi. In fa ka je wurin, ka je Madina, ka je Masjidu Quba, ka ce kai sallah raka'a biyu, to za a baka ladar kai umra. To shi shine limamin can, shi limamin wurin can yake zuwa can, unguwarsu take. Kuma kalli nisan da ke tsakanin haram zuwa Masjidu Quban, amma ya tafi da kafa ya je ya dawo, ya zo kuma da asuba ya zauna nan. Sai annabi ya ce to ga wasu kalmomi da zan baka, ka yi so ɗaya sun tsaya ma a matsayin wancan 7,000 ɗin. Ka ce la ilaha illa Malam Sani, ko ka za ka yi? To bismillah. Wai saboda ka tashi sosai ma bacci ya tafi. Eh, to mu je. Asha, kaga yau baka yi ba kenan. To ce dan ya kamo da safe kayi? To yanzu da yamma, na yamma za ka yanzu. Bismillah. Ta kaga aiki ko aiki ja. Eh, sai wa zai ma sada kai? Ina akwai wannan din, amma wurin shi daban. La ilaha illallah adada rida, la ilaha illallah zinata arshihi, la ilaha illallah adada mala'ikatihi, la ilaha illallah adada khalqihi, la ilaha illallah mil'a samawatihi, la ilaha illallah mil'a ardihi, la ilaha illallah mil'a ma bainahuma. Yace wannan idan kai ya tsaya wa matsayin wancan. Akwai wancan din, wancan da kai magana iyalinsa ne ya fita bayan sallah asuba ya bata tana ta tasbihi, ya dawo ya tarar da ita tana ta yi. Ya ce har yanzu kina ta yi? Ta ce tana ta yi, tana ta fafata. Ya ce to kin ga kauni da na bakki, na faɗi wasu kalmomi guda huɗu so uku sun fi duk abin da kika yi. Shine na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Na faɗe su so uku, to ya fi duk abin da kika yi. Shi ma wannan din yana cikin muhimmi. Sai kuma ga wanda na baku ran nan yanzu yana na ana gurza yau mashin din ne yake da matsala, da an kawo da kun gani, wanda aka ce ka yi kuma ka koya ma wani naka. Aka gaya mana bayan an yi sallah asuba ka zauna a wurin nan, kai ƙoƙari ko ba za ka zauna ka daɗe ba, amma lokacin da aka yi sallah asuban nan kafin ka canza zamanka, ka canza ƙafafunka, ka naɗa ƙafafunka, kana zaman nan da kai zaman tahiya, aka ce kai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Sannan ka ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar so 7, kai wannan. Sannan ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim so 3. Ko iya nan kai ka tattara ko ina. Amma wani da an zo an sallame sallan ne da ka san sa mai basilla sai ya sauri ya tashi. Wasu ma har abin da ba a sa su suke, wai sai a sallame daga sallah ciki, kai ba liman ba, kai ba kowan kowa ba, wai mutum da ya sallame daga sallah sai ga ya tashi tsaf ya koma wani wuri can baya, wai ya zauna ya bar wurin. To waye ce ka tashi? Waye ce me za ka yi? Menene dalilin? Kai liman ne? Ko liman ba ta aka yi tashi daga wurin ba, ta aka ya juya gefen dama ko hagu ko ya juyo kalli mutane dan a san an gama sallah, amma ba tashi yake ba. Amma wani shi ba kowan kowa ba, da an sallame kullun, da an sallame daga sallah zai wof ya tashi daga wurin ya koma wani wuri ya je ya zanna. To wace ka tashi? Baka gama wannan askar din ba, da ka gama su ne ka canza wuri ko dan ka jingina ko wani abu da sauƙi. Amma ta akai kafin ka naɗa kafa za ka yi su, kuma kafin ka yi magana da kowa. Abinda aka ce in ka ce astaghfirullah astaghfirullah ɗinka so uku, Allahumma antas salam wa minka salam, wannan ba magana kai da kowa ba, da Allah ka ce, to sai kai wannan. In wani ya zo zai wuce, shi mai saurin tafiya, assalamu alaikum alhaji, wai kwana wai kai tafiya ne? Ya ce ai na je Abuja, ya bata ma wannan duk gaba ɗaya, ko kayi su daga baya ba su yi ba. Wannan maganan da kai da kowa ta sa ba su yi ba su waɗannan. Sharaɗin su ka yi magana baka canza zama ba, baka yi magana da kowa ba. In ka riga ka naɗa ƙafa ka ɓata, in ka riga kai magana da wani kafin ka yi su ka ƙara ɓata ta biyu. To wani shi sauri yake zai tashi sai ina sauri zani ka sani cikin adda ka tafi sai ka dawo ya ɓata ma wannan abu. Ko kwana biyu ba mu haɗu ba, kwana biyu, to ya kenan, to ya to pass pass ya faf ya ɓata ma komi, ɓata ma komi. Sai kuma an zagaya da abun sosai, kowa ya sani, sannan abun zai ragu. In mafi yawa ba su sani ba, To wata kai zaka ce ka daina magana da kowa ne? Daga ƙarshe sai su ga sun sa microphone, wane muna gani akwai abin da ya samu yanzu, in aka yi mai magana bai ma kowa magana ma, sai ki magana. To ba su sani ba.
Shi yasa tsofaffi da in suka idar da sallah ba su ma kowa magana.
To shine gaske su ne.
Sai su yi gum, ko ka yi magana kawai ba.
Si to su banza da mutum, ba sun gane ba. Ta shi yasa da tsofaffi suka idar da sallah ba su yi ma kowa magana, ko kai magana su yi banza da kai sai sun gama wannan abin. To su tsofaffi sun gane, su ko yan yau kowa abin nan ne har hajaran majaran. Sau da ba da tsuwa ba komai abin nan ba, mutum shi bai zauna yayi ba, kuma ya tashi kawai sai ya hana kai shi kuma ya sauri, shi yana saurinsa sai ya zo kuma ya ce sai kun gaisa. Duk wannan gaisuwar da sallamar da zai ma da musafahar da za ku yi da me za ku yi, in dai dan lada kuke yi, wannan abin da aka sa ka ya lillinka wancan ɗin lada. Mutum ba masallaci zai taho, ya yi alwala daga gidan shi, yana sauri, ya taho da wuri, wai sai ya gamu da wasu a hanya. Asalama, dama ko ina son ganin, kana son gani na baka je gida ba, sai yanzu za ka masallaci, kana sauri ka je masallacin kai tahiyatul masjidi kai komi. In ba sa'a ba in ka tsaya sai yayi ma dalilin banda sahun gaba da zaka rasa, ka rasa iqama, ka rasa, in ba sa'a ba sai ka rasa raka'a ɗaya ma saboda shi, wanda da kayi banza da shi ka isa masallacin ƙarshen ta da har sai kayi tahiyatul masjid kafin liman ya zo. To irin wannan lokacin ka tsaya a gaisa shi yafi koko kai banza da shi. Da ya ce maka dama ina son ganin ka, ce sai mun dawo sallah. Ka ce ka gansu kar su bata, ka ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam, to tsaya a gaisa mana, a ce a ai sallah bari mu dawo sallah. Kai banza da su. In ka tsaya wani sannan buta shi na gaban shi ko alwala bai ba, ka tsaya jiran shi, kai kuma ka riga ka taho. Haka za a yi mutum ya zama ala hazmin, ka zama in ka tashi abu kana ba abun muhimmanci. Kuma yanzu wanda yake wurin aiki na gaske, yanzu misali kana aiki NNPC, ka fito ba ɗaukar ko ɗaukar ka za su yi a motar nan, ka san motar za ta wuce ƙarfe 7:15, ka fito 7 ka kusa kaiwa wurin, wani ya gamu da kai tare ka hanya ce dama ko ina neman ka da Allah ko wani dan discussion da nake so minti, ka bari wacce motar ta wuce ta bakka, za ka tsaya? Ce a ina aiki yanzu wurin aiki za ka bari in na zo mun haɗu an jima, dan Allah minti 2, ka ce bai zai no duba time. To wannan da shi da masallaci ina. To haka ya kamata ka sani. Koko jirgi ran nan fa nan wurin da na ga abun, ni wata ran wani abun sai bani wa'azi in yi tunani. Wani ba ya zo wuri na nan, sai kawai ya ce muna wata magana da shi, sai ce au bari ya koyi kira hajiya wanci, bari ya kira hajiya wanci. Ya kira ta, yana kiranta ta ɗau waya, ta ce wane? Ya ce hajiya yanzu kina, ta ce dan Allah ka yi haƙuri yanzu ina kan layi ne ina ansan boarding pass, zan shiga jirgi. Ya ƙara ya ce dan Allah, ta ce dan Allah, na ce ma wallahi ta yi ƙoƙari ma da ta ansa ma wayan, in wata ce ma ko ansa ba za ta yi ba. Tana layi kan layi take ana raba masu boarding pass za su shiga jirgi za su tafi umra. Ya kira ta kuma ta ansa. Ai kaga akwai takarima. Ya ce dama wata magana yanzu kika ce kina, ta ce ina ce ma ina ka cikin layi ne yanzu ana raba mana boarding pass, ka bari in na sauka can mun yi magana. Ya ce to na gode. Ya ce ma malam kaji, na ce ai ta ma yi ƙoƙari da ta ansa, tana karrama ka wannan, tana darajanta ka, hatta an ta ansa ma wayan nan tana kan layin boarding za ta ansa, za ta shiga jirgi. To ka auna ka gani yanzu kaga wani abu ne fa na nan wurin, amma da yake shine ke gaban su ba ka gani ba, ta ce a yi haƙuri ba dama yanzu saboda ga abun nan. To ya za ka masallaci, ya ka tafi aikin alkhairi, ya za ka masallacin juma'a, wani ya tare ka ya ce ma saurin me kake za ka masallaci, ka ce saurin ka je ka shiga record kake yi. Saboda idan ka je masallacin juma'a da wuri, mala'ikun nan da sun sauko suka tadda ka, ko kuma su suke fara zuwa ma galibi. To da ka zo ka shiga sun yi recording sun sa sunanka, da ka shiga an yi recording an sa sunanka. Duk wanda sunan shi ya shiga record ɗin nan na ranar juma'a, Allah kaɗai ya san abin da zai samu. Domin dai farko ce aka yi abu na farko a gafarta mai zunuban shi na kwana 7 da ƙarin kwana 3, kwana 10. To banda na duk rabon abin da za a yi na alkhairi a wannan satin mutum na ciki. To amma wanda ya je ba sunan shi, kuma wani yanzu yana nan ƙarshen ta shi tun da yake ba taɓa rubuta sunan shi ba. Kullun latti yake zuwa, sai liman ya zo, sai ma an gama huɗu ba ta farko an je ta biyu, ta biyun ma an kusa an fara addu'o'in ƙarshe sannan ya iso. Kuma sannan yana ta jin daɗi ya ce ai shaf shaf, mu dama 'yan shaf shaf ne, za ka ga shaf shaf. Saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Ai wannan kenan ma'anar ayat. Ma zala siyaqul karim fi taqriri aqidatil ba'th wal jaza. Har yanzu jerin magana mai karamci bai gushe ba yana tabbatar mana da magana aqida, ta tabbatar da aqidan za a mutu za a tashi. Bi dhikril adilla, da kawo hujjoji, Wa ardi suwarin hayya, da kawo kuma wasu misalai a raye rayayyu, sadiqa lima yatimmu ba'da al-ba'th min jaza, wanda suke gazganta abin da zai faru bayan an yi sakamako. Fa qawluhu ta'ala: Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un, ay i'lanun wadihun sarihun. Wannan wata sanarwa ce wadda take a fili kuma a bayyananne, bayyanannen sanarwa, qati'un lishakki, wanda yake cire duk wata shakka in ma mutum yana yi, muzilul lillubsi, yana kauda duk wani rikici, duk wani abu da ya cakuɗe ma mutum ma ya cire shi yanzu ya sani tangaram. Ai bi anna Allah rabbus samawati wal ard, Allah shine ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Huwallazi yabda'ul khalqa, shine wanda ya fari halittu, fa khalaqa ma sha'a thumma yumituhu. Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta abin da ya ga dama, sannan a kwana a tashi kuma wannan abun Allah zai kashe shi kuma. Thumma yu'iduhu, sannan ya ƙara dawo da shi. Wa ilaihi la ila ghairihi turja'ul khaliqa, kuma zuwa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba zuwa ga waninsa ba, zuwa gare shi ne halitta za ta koma gaba ɗaya. Kulluha radiya aw sakhita, muhabba aw kariha, duka halitta za ta koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, ta yarda ta gamsu ko bata gamsu ba, tana hushi ko tana so ko ba ta so, dole sai an koma wata rana kwana tashi. Hakaza qarrara ta'ala aqidatal ba'th wal jaza, haka nan ne Allah ya tabbatar da aqida ta cewa za a mutu za a tashi, mudallilan alaiha bi aqwa dalil. Allah ya kawo hujjoji kuma mafi ƙarfin hujjoji, wa huwa wujuduhu ta'ala wa qudratihi, shine cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana nan. Idan mutum ya duba zai san Allah na nan, sannan kuma ga ikonsa allati la tuhaddu ilmuhu, wanda gaba ɗaya ba wanda ya isa ya ce ga iyakar ilimin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ilimin nan alladhi ahata bi kulli shay'in, wannan ilimin Allah ya kewaye komi. Wa hikmatuhu, sannan ga kuma hikima, duk abin da akan hikima yake yi, allati la yakhlu minha amalun, wanda babu wani aiki da Allah ya yi face akwai hikima a ciki. Ba wani abu da zaka kalla ka ce ba hikima a ciki, sai dai in baka gane ba. Wa qala ta'ala: Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Wa qawluhu ta'ala, wa qawluhu azza wa jalla fil aya athaniya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara bayani a cikin aya ta biyu, shi tace athaniya ashar: wa yawma taqumu sa'a, ranan da kiyama za ta tashi, yublisul mujrimun, a ran nan masu laifi za su ba su da hujja, su koma dole su yi shiru. Ay yublis, gashi nan yuqalu ablasa yublisu iblasan, idan mutum ya kai ga ba hujja yayi shiru, idza sakata mutahayyiran, lokacin da mutum yayi shiru a ɗimauce, ba abin da zai iya faɗi, ba abin da zai ce, ya ma ɗimauce, sai a ce mublis, ya ɗimauce, ya kasa magana, ya zama mufhim, ba wani magana, mutahayyiran wa inqata'at hujjatuhu, kuma hujjoji sun yanke gaba ɗaya. Wa aisa an takuna lahu hujja, kuma ya ɗebe ma tsammanin ya samu wani dalili da zai iya kafa hujja da shi. Saboda haka daga ran nan, daga wannan lokacin, ba sauran wani magana, ba sauran wani tunani, komi ya tsaya, dole ya tsaya ya sallama ya tsit. Qala sha'ir: ya sahi hal ta'rifu rasman makrasa? Qala na'am a'rifuhu wa ublisa. Yace ya sahi, asalin sahi ya aboki, ba sai ya ce ya sahib ba, sahib shine sahi, ya sahi. Idan ana baiti suka ce ya sahi, to ya abokina, yana kiran aboki. Yace ya abokina, hal ta'rifu rasman mukrisan, ko ka san wurin da dawaki garken raƙuma suke kwanciya? Ka san garken su? Ka san inda ake ɗaura raƙuma dan aje in an je wurin aje a sha nono ai komi a samu? Ka san wannan wurin garken da ake ɗaure su? Qala na'am a'rifuhu, yace eh na sani. Wa ublisa, daga nan sai ya ɗimauce ya koma ya tsit. To yi man bayani, yi man bayani, sai ya koma ya shiru. Wataƙila saboda ya san garke gaba ɗaya, garke ya ƙare, garke an mutu, kowa baya nan. Saboda haka me zai ce? Wal makrasu, in an ce makras ba shine can ba, ya sahi hal ta'rifu rasman makrasan, ko ka san wani garke inda ake dabbobi ke kwanciya? Ay allazi ba'arat fihi al-ibl, wanda da kuma suka yi kashi suka yi fitsari, garke da inda ake daure su, wurin daure. In ka je da garken shanu ko garken raƙuma, duk wannan zaka samu, nan ma ake zuwa ɗaukar taki. Faraki ba ba'duha ba'duhu ba'dan, sashe ya hau sashe, an yi fitsari, an yi kaza, an yi kaza wurin garke. Ka san wani garke nan kusa? Ya ce ya sani. Daga baya yi bayani, ya ce oblisa, sai ya ɗimauce, ya ce ba zai iya bayani akan wannan ba, ko dan saboda sun mutu. Ya fito ko? Amma dai mu abin da muke nema kalman oblisa. Saboda haka masu laifi In suka ga masifa ran nan kowa zai shiru. Hadha ardun lima ay ba'da al-ba'th. Wannan wani bayani ne aka kawo mana, an dan gitto mana wani bayani ne da abin da zai faru bayan kowa ya tashi. Wa zakara annahu lamma taqumu sa'a, aka ambato cewa lokacin da kiyama za ta tashi, wa yub'athu nasu, kuma aka tada mutane, yublisul mujrimuna, lokacin nan ne masu laifi za su kasa kawo hujja, su ɗebe tsammani, kuma ba za su tsira ba, ba samun rahama kuma ba dalili. Ay ya'isu yayi asu min rahma, za su ɗebe tsammani daga rahama, wa yanqati'una 'anil kalam, sannan su yanke ba su ƙara magana, da adami wujudi hujjatin yahtajuna biha, saboda ba su da wata hujja da za su kafa hujja da ita, ran nan magana ta ƙare. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Wa qawluhu wa lam yakul lahum min shufa'a wa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, ba su da wanda za su cece su daga cikin wanda suka haɗa Allah da su. Ay wa lam yakul lahum man yashfa'u lahum, ba su da wanda zai cece su min shuraka'ihim alladhina abaduhum bi hujjati annahum yashfa'una lahum 'inda Allah. Rannan babu wasu wanda za su cece su daga cikin waɗanda suka haɗa Allah da su, suka haɗa Allah da suka haɗa, ba su da ba yadda za a yi su cece su, kuma gashi sun bauta masu da hujjar cewa wai su za su cece su a wurin Allah. To yanzu gashi nan abu ya lalace, ba yadda za a yi. Annahum ayashfa'una lahum inda Allah fa ayisu min shafa'atihim, dan haka sun ɗebe tsammani gaba ɗaya ba za su samu ceto ba. Wa kafaru bihim, kuma sannan sun kafirce masu aidan, ay ankaru annahum kanu ya'budunahum, sun yi musun cewa su suke bauta mawa, khawfan min ziyadatil adha, saboda gudun azaba. Allah ka tsare mu. Abinda ake so mu gane nan wurin, su waɗanda aka bauta mawa sun yi tawaye a can wurin, sun ce ba ruwansu da waɗannan, saboda in suka kuskura suka ce mun san su ko mu suka bauta mawa, to azabar su ba za ta ƙaru ba. To shi yasa suka ce ba ruwanmu da ku, ban ma san ku ba kwata-kwata, saboda yau kowa ta kan shi yake. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Na sha gaya mana nan, ko a duniya aka kwatanta aka ce ma yanzu ka biyo hanya daga Zaria za ka iso Kaduna, aka ce an tarar da wasu mugayen mutane sun tare hanya, gwamna ma ya zo zai biyo ta wurin nan, ana tsammanin ko ya sha shi da mutanensa ko ba su sha ba, yanzu ma wasu sun fasa sun yi cikin daji, kai ka ce ka ƙaraso wurin ka gani, ba gane ba ko? Ka ce kai bari ka zo, kai kana sa ran in ka zo bari kai ka wuce, an ce ma gwamna ma da ya zo wurin sai da suka sashi tsallen kwado, kuma wasu sun ruga sun yi cikin daji ba amma san inda suka yi ba, kai ka ce bari ka zo ka ƙaraso ka gani. Abin da nake so in nuna ma, waɗanda mutane suka ɗauka suna ganin su ne abun bauta, in an masu magana me yasa kuke bauta masu, suna cewa innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wai suna bauta masu ne dan su kusantar da su zuwa wurin Allah. Don an je lahira su ake fara damƙa, a ce ku kuka ce ai maku, su ce wallahi su ba su san haka ba. A ce to yanzu ku fara shiga wuta kafin waɗancan. To na baya ya kake ganin za su? Wanda suke gani masu girman su suka fara ma shiga wuta kafin su. Da aka sai kuka kawai ba amfani, sai su ba su ce ai masu ba, ba wanda su ba su sa kowa cewa ai masu wannan abin ba. Saboda haka wallahi jama'a mu kiyaye Allah kafin zuwa, kuma yanzu ne za mu yi wannan taka tsantsan. Kun ga ran da aka riga aka shiga kabari, mutum har ya bari bai canza komai ba sai da ya shiga kabari, ran nan fala haula wala quwwata illa billah. Yanzu ne mutum yake da dama, kowa yanzu ne yake da dama. Ina ne ya kamata mutum ya gyara, shi ya fi kowa sani. Hadhihi halul mujrimin, wannan fa shine halin masu laifi, alladhina ajramu ala anfusihim, wanda suka yi laifi a nan duniya, bishirki wal ma'asi, suka yi shirka suka saba ma Allah. Shirka ita ce mafi girman laifin da za a yi ma Allah wanda baya so, kuma an gaya mutane su bari. To wannan da suka yi shirka suka yi sabo, saboda haka za su je su haɗu da abin da ya fi wuce tunanin mutum. Sun yi shirka sun abin nan, saboda haka za su yi ta kuka. Alhamilu alaiha, abin da ya jawo kuma suka yi wannan shirkan suka yi sabo ba wani abu ba ne, takdhibuhum bi ayati llahi wa liqa'ihi, saboda ƙaryata, sai da suka ƙaryata ayoyin Allah. An gaya masu aka ce ga abu a zahiri, suka ce ƙarya ne. Za a haɗu da Allah fa, kakku ji da wai za a mutu wata rana, za a haɗu da Allah a ba da sakamakon aiki, suka ce ƙarya ne. Aka zo cikin sura gajera aka yi magana, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum.
Aka ce ranan gashi nan duka kun san fassaran, amma muhallu shahid, yawma idhin yasdurun nasu ashtatan, ranan da mutane za su fito daga kabarin nan ashtatan, daban-daban, kamar yadda ka san kwari suna fitowa daga in an yi ruwa. Saboda me? Liyarau a'malahu, liyarau a'malahu, saboda kowa ya ga aikin da yi. Kowa za a fito da shi ne liyarau a'malahum, saboda nuna masu kowa ya ga aikinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata ko daidai da ƙwayan kiyashi, girman kiyashi na aikin alkhairi, zai ga abin shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata ko daidai da ƙwayar shar abun nan mana kiyashi, zai ga abin sa. Wani wurin aka ce, aka koma aka ce, fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan aka yi busa a ƙaho aka ce fito, kowa ya fito, fala ansaba bainahum, a ran nan babu maganan dangantaka, babu wani relationship. Wala yatasaalun, ko tambayan juna ma ba a yi a lokacin. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wanda ma'aunansu suka yi nauyi a ran nan sun yi aiki, su ne masu wanda masu rabo. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunansa suka yi ba nauyi, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka yi asarar rayuwarsu a banza. Fi jahannama khalidun, cikin wutar jahannama za su dawwama. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun, za a sanya wuta ta ringa ɗiban fuskan su, tana yaga fuskar su, su kuma lokacin sun yi ganyau. An san gayau? Wuta ta cinye fatan sama ta leɓe ta baki, ba abin da ake gani sai haƙoransu a waje, shine kalihun, gayau, ba sauran magana. Saboda masifa, mutum ya sha masifar da wuta ta cinye mai fatan fuska gaba ɗaya, haƙora sun fito ganyau. Haka za a yi. Aka ƙara dawowa nan kusa-kusa in ma bai kai alƙari'a malƙari'a wa ma adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabathus wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. To menene kuma muke bukatan manzon Allah ya gaya mana wanda bai gaya mana ba, ta yadda za mu gane hanyar da ya kamata mu bi da hanyar da bai kamata mu bi ba? An gaya mana komi. Wa qawluhu ta'ala wa yawma taqumu sa'a, ranan da kiyaman nan za ta kasance a fili kowa ya gani, yawma idhin yatafarraqun, ranan nan za a raba mutane kowa a ware. Hadha ardun akhar, wannan wani ɓangaren ne kuma Allah ke ba mu labari. Yukhbiru ta'ala annahu, Allah yana ba da labari, idza qamatis sa'a, idan kiyaman nan ta auku, tafarraqa nasu ala anfusihim firqatayn, mutane za su rabu da kansu, su rabu kashi biyu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Haka za a kasa wasu mutane, mutum yana gani a ce ku an ware ku ku tafi aljanna, ku kuma an ware ku ku tafi wuta. Kuma wallahi mutum bai isa a ce ya tafi wuta bai ce ba zai je ba. Haka za a raba, a ware kowa, ku wannan ɓangaren a ce ku nufi aljanna, wannan ɓangaren a ce wuta. Wa baina zalika ai maqrunan bi illati bi ilalihi, kuma kowane tsakaninsa, kowane da aka ce yan aljanna ku tafi aljanna, akwai dalilin da yasa aka ce su tafi aljanna. Wanda aka ce su tafi wuta ma akwai dalilin abin da yasa aka ce su tafi wuta. Allah baya zalunci. Kowa akwai abin da yake alaka da inda aka ce nufa. Wanda aka ce ku je aljanna akwai dalili, wanda aka ce ku je wuta akwai dalili. Aka ce fa ammal ladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, ay saddaqullaha wa rabban wa ilahan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan wa bil islam dinan la dina yuqbalu ghayrahu wa bil ba'th wal jaza haqqan. Suka yadda waɗanda suka yi wannan, suka yi imani, suka gasganta Allah, suka ce Allah shine ubangijinsu, shine abin bautarsu, suka yarda Annabi Muhammad alaihi abdullu salatu wa taslim manzonsu ne wanda aka aiko masu, suka yarda musulunci shine addininsu, la dina yuqbalu ghayruhu, suka yarda ba wani addini da za a ansa in ba musulunci ba, don haka suka riƙe musulunci. Wa bil ba'thi, sannan suka yarda sun san za su mutu za a tada su, shi yasa suka dage suka yi aiki. Wal jaza, suka yarda suka ce haqqan, duka wannan gaskiya ne, Allah gaskiya ne. Haqqan din shine maf'ul na ƙarshe, duka Radu bi anna Allah haqqan, in ka ga dama, rabban haqqan, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan haqqan, wa bil islami haqqan, wa bi dinil islam haqqan. Duka wannan haqqan din take ɗauka kowa, shi yasa ta zo daga ƙarshe, ita ce maf'ul. Shi yasa aka ce in ka tashi raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan, so uku, ka maimaita so uku da safe. Sannan duk kiran sallan da aka yi kuma ka yi bayan nan so ɗaya. Sannan ka zo da magariba ka maimaita so uku, da yamma ko kuma bayan la'asar ka maimaita so uku. Wanda ke yin haka Allah ya yi alkawarin zai yadda da shi a lahira, duk kuntsumin da za a yi na ranar kiyama Allah ya alkawarin zai zartar. Amma yau duk mun yi? Shine babban, shine abin tambayan. Yanzu yau kowa nan ya ce da ka tashi da safe ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan, ka faɗi so uku. Sannan an kira sallah ka saurara har kai wannan ɗin. Kiran sallan nan sai da aka gaya mana a kiran sallah kadai akwai abubuwa wajen guda biyar wanda bai kamata musulmi ya wasa da su ba. Tashin farko aka ce idan aka kira sallan nan ka saurara, yana faɗi kana faɗi, yana faɗi kana faɗi, ya kai hai ala, ya kai ka canza da hauƙala, hai ala hauƙala, hai ala hauƙala. Yana cewa hayya ala sala nake nufi fa, kada ka je ka ce hauƙala malam Sani. A'a, hai ala, in ya ce hayya ala sala kai kuma sai kai hauƙala, shine ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kaga kusa da an ɗauki kaya wala kusa da ta malam Sanin ne ya fito fili. Wani ya je shi ba ya ce hau ala to hauƙala hauƙala, a'a, hayya ala sala. In ya ce hayya ala sala kai sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, shine a hauƙala. Ya fito yanzu. Kai wannan ka gama, ya je ce la ilaha illallah, hacca suka kai ka ansa da jimla ismiya, ya fi ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Ka fi faɗi da ƙarfi akan wanda da aka ce la ilaha illallah shi ma ya ce la ilaha illallah. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad cewa yayi kai ka ce wa ana tukun, wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Aka ce Umar dan Khattabi radiyallahu anhu ya ce idan ka faɗi wannan aljanna ta tabbata. Tashin farko dalilin kiran sallah. Aka zo aka ce na biyu sai ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan, an gafarta ma zunubanka duka. Biyu. Na uku sai kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi ma dalilin wannan salatin an ɗaga ma darajoji 10, an kankare ma zunubai 10, kuma kai ma an ma wannan salatin 10 ma ba ɗaya ba, 10. Salatin Allah guda ɗaya ya fi a baka duk duniya da abin da ke cikin duniya, to an ma 10. Nawa kenan? Sannan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. In ka faɗi haka ne ya ce hallat lahu shafa'ati, ceto na kuma ya samu, ka samu ceton manzo Allah. To me muke nema? In ma nan aka tsaya huɗu, sai ya ce sannan abu na biyar kai kuma in ka ɗaga hannunka kai addu'a, ita ma addu'an ta zama karɓaɓɓa. Abu biyar, amma kusan kullum wani sai ya rasa su. Kiran sallah, za a kira sallah mutum yana jiye ta surutun shi ta hayaniyarsa, ba ma wai sai an fita wajen makaranta ba, a nan lungun nan kusa da ofis ɗina nan mutane za su zauna ana kiran sallah suna waya ko suna magana, suna ta labarin su, ai ta kiran sallah su ta magana. Kai ka ce ban taba faɗi ma mutane ba. Wasu su koma can, wasu su koma can, wasu su je can suna rabon kunu, ana kiran sallah suna ji suna ta hayaniya. Wanda ya kamata a ce duk wanda ya zo, in dai za a yi man adalci, a ce wanda ma ba a nan ɗin ba, ya kamata har saƙon mutum ya ɗauka ya kai shi wani wuri, tunda mun maimaita abin nan fiye da adadi. Kuma ga nan ɗin ne wanda kuma wasu ma wai su ne 'yan gida, su da suka fi daɗewan su ce su 'yan gida ne, saboda haka su sun fi ƙarfin suna magana ma wani ya ce musu ana fa kiran sallah su shiru, ya ce suna sun sani, kai dai kai naka. Wannan shine karatu? Ba shi ba ne sani, ba amfanin sani in dai wannan ne. To ku duba wannan abun, in kai wannan raditu billahi rabban, an ce ma gashi nan, kaga in kai da safe so uku, aka zo sallah azhar ka ƙara yi wajen kiran sallah, aka zo kaga so nawa kai kenan a rana. Wanda yake yin wannan malam Allah zai taimake shi ya samu kyakkyawan ƙarshe. Tunda a lahira ma firgicin can ɗin ma an ce za a tare mutum da shi, Allah zai yarda da mutumin da ke yawan yin wannan. Shi yasa za ku ga cikin duk azkar da ake kawo mana na saba da masa, za ka ga akwai wannan ciki, raditu billahi, yana da gayatu ahammiya. Ya fito? To wannan su ne abin da suka samu, sun yi wannan wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ay abadullah ta'ala bima shar'a lahu, Sun bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala da abin da ya shar'anta masu min al-ibadati, na ibadoji. Idh salihatu, domin an ce salihatu hiyal mashru'u, shine abin da aka shar'anta mu riƙa yi. Ku ji, kada kai naka, an riga abin da za a bamu, wanda aka bamu mu yin na shari'a ya ishe mu, ba sai mun ƙara ba. Hiyal mashru'u min at-ta'ati al-qawliyya wal fi'liyya, shine mu riƙa yin abin da aka samu na shari'a, na da'o'i, na magana, in tasbihi ne tasbihi ne, ka abun nan ne duka azkar ne, wal fi'liyya da aikace aikace. Fa ha'ula'il mu'minuna al'amiluna lis-salihati, waɗannan fa masu wannan sifofin da muka faɗi su ne muminai waɗanda ake cewa suna aikata ayyuka na ƙwarai. To wanda suka yi wannan, ay fahum fi rawda, su wannan suna cikin wani dausayi min riyadil janna, daga cikin dausayin aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Yuhbarun, suna murna ko da yaushe, shine yuhbar. Ya fi ƙarfin a ce, domin habru a ce suna murna ya fi ƙarfin sirru da farahu, su sai ya haɗa duka, sai an haɗa su gaba ɗaya sannan aka yi wannan guda ɗaya. Shi yuhbarun ya fi ƙarfin a ce suna murna guda, a'a ina, suna murna, suna walwala, suna jin daɗi, suna shak, duk yana ciki. Shi yasa aka ce ai yusirruna, ai wa yafrahuna, suna jin daɗi, suna murna bima laqawhu, saboda abin da suka samu minar ridwani, na yarda Allah, wan na'imil muqimi, da kuma ni'ima ta har abada, ba radda za ta ƙare. Kuma ku duba babban a ce ma ba za ka tsufa ba fa, ya ka gani, ba tsufa, ba rashin lafiya, ba mutuwa, ba talauci, ba sai ka nemo ba, ba maganan ka fita da safe ka ce ka tafi aiki ko ka samo kuɗi a riƙa biyan ka a wata, wane an gama da nan duk an basu dan. Duk abin da kake so bainal kafi wan nuni, idan kana son ko menene kawai cikin aljanna, da ka ce da awahum fiha, abin kawai subhanakallahumma, sai kaga komi ya zo, sai ga yara sun zo. Talakan aljanna shi yake da masu mai hidima 10,000, manya-manyan jigajigai masu yi masu hidima 80,000. Ko local government tana da ma'aikata 80,000? 80,000 su ne masu yi jigajigan 'yan aljanna hidima. Talaka shi ke da 10,000, kuma 10,000 nan in za su zo, za su taho da faranti, kowa nan farantin zinariya, nan farantin azurfa, cike yake da kofuna, komi abin da za a kurɓa ne a sha, kuma ba guda biyu iri ɗaya. Inda za ka ɗauke su, kaga kenan yanzu faranti sun koma dubu nawa? 20,000, saboda kowane ɗaya na riƙe da biyu. In ka ga dama duk ka zuƙe su, kana zuƙe su kawai za ka ga sun ƙara cika, ka zuƙe su cika, ka zuƙe, ka zuƙe. Wannan malam su daɗi na can. In ka gama ka ce alhamdulillah, sai su ɓace. Ba gida ba ka neman wurin kwanan su wai su ina suke kwan, ina suke, ina suke, ina suke, shi kada ya san inda ya aje su. Amma da ka ce subhanaka allahumma za su zo. In ka gama, da ka gama yanzu suka ɓace, ka ce alhamdulillah suka ɓace, ka ƙara subhanaka allahumma za su, ba za su ce su kom, ha yanzu muka tafi kuma ka ce mu dawo. Wane? An riga an sarrafa masu kawai duk yadda kake so haka za su. Kuma ba sadda za ka kira su su zo ma da faranti empty. Ce yanzu ka zuƙe wanda muka yi, sai mun kawo, sai an dafa, sai an yi wani sabo. Ka kira su so 1000 miliyan, za su zo so 1000 miliyan. Abadan sarmadi kuma ba radda za a ce an daina. Kuma sannan baka aikin komi, abinda kawai kake haɗuwa da ƴan uwanka, in ka haɗu da mala'iku su ce salamun alaikum, ƴan mala'iku su ce ɗaya kukan kun ji daɗi, ku shiga dai har abada, ku dai ana ƙara maimaita ma har abadan, dan ka ji ba ranan da za a ce abin nan ɗinsu. To yanzu wannan mutum ya rasa shi ba ya shiga uku ba? Haka fa ake. To manyan fa, manyan su wannan aka ce su kam su nasu ma kawai fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kawai su manyan ba san nasu ba kawai. Da Allah ya yi gidan ma kullewa ya bai bari wani annabi ya gani ba, bai bari wani mala'ika ma ya gani ba. Don haka manyan ba ma san abin da ke cikin gidansu ba. To yanzu mutum zai zaɓi can wurin ne ɗayan gidan ko nan? Wancan ɗayan wurin shine Umar ya ce to a bayyana mana shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar da za a ƙaddara masallacin nan nashi, ku kalli masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya je wurin ya ga girman wurin. To lokacin ma bai kai girman haka ba. Ya ce da za a ƙaddara a ce mutane 100,000 su taru a cikin masallacin nan nawa, mutum 100,000 fa. Ya ce to in aka ɗauko ɗan wuta guda ɗaya daga ciki, daga wuta aka zo da shi cikin 100,000 nan, sai ya yi nishi. To.
To nishin nan nashi sai ya ƙone mutum 100,000 nan da masallacin nan ƙurmus. A zo da shi kawai, ba wai a ɗau mutanen su a sa wuta ba fa, shi ɗan wuta a kamo ɗaya a zo da shi cikin masallacin nan a ce ga mutum 100,000 a ciki, in yayi nishi duk masallacin da wanda ke ciki sai sun soye gaba ɗaya, ɗan wuta guda ɗaya. To ya za a yi mutum ya yadda ya zaɓi wannan wurin idan mutum yana da hankali? Saboda haka su waɗannan shi ne aka ce yuhbarun, haka za su yi murna. Wa zalika bi fadlillahi ta'ala alaihi, wannan daraja da suka samu kyauta ce daga Allah. Allah ka ba mu wannan kyauta ba dan halin mu ba. Wa bi hidayihim wa bi hudahum ilaihi min al-iman, da shiryar da wa bima hadahum ilaihi min al-iman, da abin da ya shiryar da su na imani. Shi yasa kullum mu ta roƙon Allah, Allah ka shiryar da mu. Kullum mu ta roƙon Allah, Allah ka shiryar da mu. Ibn al-Qayyim yayi magana yake cewa mutum wanda yake daidai ba zai daina roƙon shiriya ba har sai ya mutu. Yace in ma ka shiryu kuma ka ci gaba da roƙon shiriya, to abin da kake nufi Allah ya baka sabati da istiqama akan shiriyan, kada kuma ka sauka daga kan shiriyan. Dan haka ba a daina roƙon shiriya. Allah ka shiryar da mu. Da haka waɗannan abin da suka samu kenan, Allah ya taimake su, falala Allah ce ba su kyauta, sannan da shiryar wanda ya masu, wa bima waffaqahum ilaihi, da kuma abin da ya datar da su suka aikata min amali salihatin, aikata ayyuka na ƙwarai. Allah ka samu daga cikin waɗannan bayi naka wanda za ka yi masu kyauta, ka shiryar da su kuma ka datar da su wajen aikata ayyukan alkhairi. Wa qawluhu ta'ala, to kun ga wannan ba an faɗi dalilin da yasa suka samu wancan gidan ba da darajar da suka samu. Kashi na biyu, wa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata haɗuwa da Allah na lahira, wannan fa ulaika fil azabi muhdarun, su kan waɗannan suna nan za su shiga cikin azaba kuma ba za su fita ba, suna nan ciki har abada. Faqad akhbara an jazaihim, Allah ya bayyana sakamakon su maqarunan bi illati dhalikal jaza, yana haɗe da abin da yasa aka yi masu wannan sakamakon. Wancan an faɗi nasu, an faɗi dalilin sakamako, wannan ma an faɗi nasu ga dalilin sakamako. Wa huwa al-kufru bi tauhidillah shi ta'ala, shine sun kafirce ba su kadaita Allah ba, an ce su kadaita Allah suka ki. Wa takribi bil ayatil qur'aniyya, sannan suka ƙaryata ayoyin Qur'ani, an gaya masu ga hujjoji ga dalilai daga Qur'ani, suka ƙi koyan Qur'anin kuma suka ƙi karantawa. Wa ma tahmiluhu min hujajin wa shara'in wa ahkamin, da abinda hujjojin suke ɗauke da shi na dalilai, shi Qur'anin ya ɗauko da dalilai na hujjoji da shari'o'i da hukunce-hukunce. Wa bi liqa'il akhirah, sannan ba su yadda za a je lahira ba, za a mutu a tashi. Wa huwa liqa'ullahi ta'ala ba'da al-ba'th lil hisabi wal jaza, shine haɗuwa da Allah da za a yi bayan an tada mutane a yi hisabi kuma kowa ya ci sakamako. Ba su yadda ba, da sun yadda kuma da sun yi aiki. Fa jaza'uhum, saboda haka sakamakon su an yuhdaru fil azabi da'iman wa abadan la yaghibuna anhu wa la yufattaru anhum wa hum fihi khalidun. Allah ka tsare mu. Saboda haka sakamakon su jaza'uhum an yuhdaru fil azabi, shine zama kullun suna nan cikin azaba titir, da'iman, kullun da yaushe, wa abadan, har abada suna nan ciki, la yaghibuna anhu, ba ranan da za a je cikin azaban nan a ce ba su nan, kullun suna nan ciki, dauman wa adaba wa abadan, la yufattaru anhum, kuma ba a hutu, ba ranan da za a ce yau an yi hutun azaba, kullun ta yau daban ta gobe daban, azaban ce sa'ada, azaba ce mai hauhawa, kullun karuwa take yi, wadda aka sha yau aka yi kuka aka yi ihu, gobe ta gobe sai ta lillinka wanda aka sha yau. Wahum fihi khalidun, sannan kuma haka za su dawwama ciki har abada. Allah ka tsare mu. An gaya mana nan cewa da za a ce dan wuta fa wani a ce zai zauna a wuta daidai da yawan ƙwarorin ƙasa, to zai yayi murna, saboda zai sa rai akwai radda ƙwarorin ƙasan za su ƙare. Amma kaga aka ce abadan khalidan mukhlidan, ba ta da iyaka. Allah ka tsare mu. Hidayatul ayat, abinda zamu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka ga sunan kaman guda uku. Na farko shine taqriru aqidatul ba'th wal jaza bi dhikril adillati wa ardi mashahidil qiyama, tabbatar da aqidan cewa za a mutu kuma za a tashi. Da dhikril adillati, ta kawo dalilin, kawo hujjoji, wa ardi mashahidil qiyama, da kuma kawo wasu abin da za su faru a kiyaman ma dan a nuna tabbas ne abin zai faru. Abu na biyu, taqriru aqidati alla shafa'ata li mushrikin wala kafirin yawmal qiyama, tabbatar da aqidan cewa wanda ya hada Allah da wani Ko ya kafirce ma Allah, to gaba ɗaya ba mai ceton shi a lahira, ba ceto. Duk wanda ya shirka ko ya kafirci, ranar kiyama ba shi da maganan wani ya cece shi. Duk wanda za a ba ceto daga cikin bayin Allah, ko ceton da Allah zai ma bayinsa, shi wanda ya shirka ba shi da wannan. Wa butlanu ma ya'taqiduhu al-mubtilun, da kuma bata maganan da wasu mabannata suke faɗi, min wujudi man yashfa'u li ahli shirki wal kufri, na cewa wai masu shirka, wanda ya mutu yana shirka ko yana kafirci, wa akwai mai ceton shi. Balle har wani ya ce wai wa ru'yatuhu fawzun kabirun wa sa'adun ko wa magnamun wa sa'adin lira'in walau ra'ahu kafuru. Ko wancan da ya magana mai ɓaro ta ko ya ce ya je Ghana, ya ce wai Ghana, wai dama Ghana sun riga mu ganewa, kafin mu gane su suka gane. Saboda haka su sun yi mawaliyai aiki sun abun nan ba. Saboda haka tunda sun ga Sheikh Ibrahim Niass ko sun ga wane, duk wanda suka sun masu hidima sun, saboda haka ya rantse ya ce wallahi yana rantsuwa da Allah, Nkrumah na Ghana ya ce yanzu yana aljanna. Ya ce wallahi yanzu yana aljanna. Wai in Nkrumah na Ghana baya aljanna, shi bai ma son tashi, shi kada ya shiga tashi, shi bai son tashi. Ya dawo ya ce Ironsi na Najeriya, ya ce shi ma yanzu yana aljanna saboda ya yi mawaliyai, ya ga waliyai, ya yi hidima. Ya ce Ironsi na Najeriya yanzu haka ya ce yana aljanna. Ya ce in Ironsi bai aljanna, shi ma bai son tashi, ya bari. Ya ce Yakubu Gowon, Yakubu Gowon da shi inda ba kwanan ne ya mutu ba, ban ji ba, amma Yakubu Gowon yana nan, yana nan garinsu. To shi bai ma mutu ba tukun, gara ma da shi ya faɗi ma, tunda ba a san baka faɗin hukuncin mutum sai ya mutu, to bai ma san wannan ba. Amma ya ƙara rantsa ya ce Yakubu Gowon ma na Najeriya yanzu haka yana aljanna. Shi kuma Yakubu Gowon da zai je ce kai gani na a Jos, to ya ce wai shi ma yana aljanna. In baya aljanna wai shi ma bai son tashi, ya bari. Ya ce kun san dalili? Gaɓaye suka yi shuru, gaya mana. Ya ce saboda babban magana can wasu suka ɗauko ta, ya ce a wannan garaɓasa ta tayi yawa, ba ma ita ake so a faɗi ba, wannan ta bayan za a faɗi. Ya ce wa ru'yatuhu fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adun lira'in wa law ra'ahu kafuru. Ya ce ganin shi, ganin wancan, ganin shi, ru'yatuhu, ya ce fawzun kabirun ko kabirun ne ko ni ma wani mance ma, azimun, ya ce ko mi oho, ganinsa wani rabo ne babba. Ya ce wa magnamun, wata ganima ce samunsa, wa sa'adin, ya ce rabauta ne ga wanda ya gani, wa laura ahu kafuru, ko da kafiri ne ya gan shi, kawai ganin shi, to dan dalilin da yasa su suka zama duk yan aljanna ne, duk da kafirai ne, tunda sun ga wancan to yan aljanna ne dukansu. To nan kun ji an warware wannan maganan, dama can ƙarya ce, a warware take. Ba yadda za a yi wanda ya mutu akan shirka, akan kafirci, a ce zai shiga aljanna ko kuma wani zai cece shi. Ba wanda zai cece shi. Shi dai musulmi ba zai ceci kafiri ba, kafirai kuma ba za a ba su cecen ba, balle su ceci yan uwansu. Ya fito? Na uku, taqriru mabda'i sa'ada wa shiqa, tabbatar da ka'idar cewa akwai wanda za su rabauta, akwai marasa arziki, akwai yan aljanna, akwai yan wuta kenan yawmal qiyama. Fa ahlul imani wat taqwa, dan haka wanda suka yi imani suka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, fi rawdatin yuhbarun, wannan suna cikin aljanna, farfajiya aljanna, suna cikin dausar aljanna, suna ta murna, suna walwala, suna jin daɗi. Allah ka samu cikin su, Allah ka samu cikin su, Allah ka samu cikin su, ba dan halin mu ba. Wa ahlu shirki, su kuma masu shirka, wal ma'asi, da sabo, fil azabi muhdarun, su kuma suna cikin azaba dindindin, ba ranan fita. Allah ka samu cikin su, ya Allah ka kare mu daga gare su, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya nan za mu tsaya, sai kuma gobe in kaddara Allahu lana albaqa naktafi bi hada. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Na'am, na'am, ka ce me? Akwai na har guda uku? A'a, duk kuka bari haka gama? Ai ba a bari, kun yi gaskiya yau, kun yi sanya. To ku je ku yi da kanku mana, ba shikenan ma. To ai tun kafin ai wannan hidayatul ayat ake gama na har ga nambobi, ga nambobi ne ta bari, ni abun ya ɗauke min hankali. Ta yanzu ba zai joni ba daidai. A cikin ana yi ya kamata a ce an yi wasu, dan saboda daidai maganan su sai a faɗi daidai magana. Amma yanzu kamar ku je ku yi da kanku kawai. Ko? A wasu za su ce a gobe su dawo mana da aiki. Na? Alika? A bari a yi su, alika yi da. Fa'amma can da aka kawo fa'amma shine na ɗaya. Ƙila fa'amma anna ma'anaha ai da ma kunna fihi wa khuz fi ghairihi.
Ka bar abin da muke magana ciki ka koma wani. Da aka ce fa amma, an faɗi wasu can an ce ga su, sai aka ce amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, sai aka ce ƙyale waɗancan, kai magana akan waɗannan yanzu. Wa qila ma'anahu mahma kunna fi shay'in, duk ma dai yadda muke ciki muna, fa khudh fi ghairi ma kunna fihi, to ɗauki ga wata magana nan wanda ba ita muke magana ba. Wal ma'ana mutaqaribun, ma'anan duka yafi kusa. Wal haqiqa annaha adatu shartin wa tafsilin, in dai an ce fa amma a magana, to adat ne da sharɗi da ƙarin bayani. Tafsilun lima ujmila, ana so ai bayanin abin da aka dunkule ne min al-kalami sabiq alaiha, na magana da ta gabata. Wa shartun, ay kuma sharadi ne. Walidha ay qurina jawabuha bil fa, dan haka na aka hada bayanin ta da fa'un, aka ce fa amma, sai da aka ce fa amma sannan aka faɗe ta. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, ar-rawda, ba an yi maganar mutanen kirki can ba, aka ce fa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fahum fi rawdatin ay yuhbarun. Rawda din menene rawda? Ar-rawda kullu ardin zati ashjarin wa ma'in wa azharin. Idan aka ce rauda, shine duk wata ƙasa wadda take a cike da itatuwa, ga ruwa, ga furanni, ko ina itace sun yi ganye, sun yi kyau, lib lib gwanin kyau, sai a ce rauda. To aljanna ana kwatanta ta da rauda. Da aka ce raudatun nabi sallallahu alaihi wasallam, in aka je aka shiga rauda, aka ce duk wanda ya shiga raudan nan, in ya ce ya taba shiga wani ɓangare na aljanna, ba za ka karyata shi ba, dan raudan nan raudatun ne min riyadil janna. Wanda ya shiga wurin ya shiga. To wanda ya shiga wurin ya shiga wani dausayi na abun nan. Kuma in ka shiga wurin din, zaka ji ya bambanta da kafin ka shigo. Duk wanda ya taba shiga rauda, in ya shiga wurin ya san tana da bambanci da inda ya baro kafin ya shiga wurin. Sai dai mu ta roƙo Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ba su shiga ba muna roƙo Allah ya kai su, su ma su samu dama, mu ma din mu koma tare, kada mu yi ma'adabun nan ma. In ba ku ce amin sosai ba kuma, wanda suka ce su tafi su bar wasu can, aha, dan an yi amin sosai yadda a to a mala'ika kai sa'a ka faɗi daidai, mala'ika ya faɗi, sai kawai aga kana sallama ka tafi kawai, ko ka san yadda za a yi ko baka san yadda za a yi ba. In kuma ka tsaya can kana kallon kai, to ya za a yi ka je, sai a bakka ɗin da yadda ka sanin kai ka yi ma Allah mummunan zato, a bakka a mugunka. Ba a yi ma Allah mummunan zato, duk kullun kai ma Allah kyakkyawan zato. Ka san yadda za a yi ka samu, baka sani ba, ba ma ruwanka. Hanyoyin da baka sanin ba kake samu sun fi waɗanda ka sanin kake samu, sun fi yawa. To ina ruwanka? Kai dai kawai kai addu'a, ka roki Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa ka samu kaza, ka ce amin da ƙarfi da yaji, ka faɗi da ƙarfi sosai. Da aka yin Allah ya sa ka je can za ka ji rauda ba wasa ba ne, shigar ta ba abun nan ba ne. In ma ka je can ɗin baka yi sa'a ba, har ka gama zama garin baka shiga ba, in baka yi sa'a ba. Da ka rauda ce, wani ya je bai shiga ba. Shi ma ba zai faɗi ba yanzu ya ce ga yanan shi da ya je bai shigan ba. Ina ya ce Allah dai bai mai ta da mu ƙara zuwa. Wa ma yin wa'aza qala al-ashi wa ma rawdatun min riyadil huzni mu'ashko mu'shaba khadra ujadin alaiha musbilun hatalu yadhaku shamsu minha kawkabun sharaqun mu'zirun bi amimin nabti muktahilu. Yace wa ma rawdatun min riyadil huzni, shi wannan cewa ba a sada dausayi na wannan irin dausayi a kwatanta shi da dausayin bakin ciki, a ce daban iri ɗaya ne, a ce abun nan ne. Shi wannan ko wannan ma mu'ashabatun khadra, ita wannan nata dausayin raudayi na aljanna, in an zo ko dausayi mai kyau, shi zaka gan shi kore ne jaja mai kyau, jadin alaiha, komi yayi kyau, musbilun hatalun, komi ya sauka kawai gashi na ana gani ba wani abu. Yadda haku shamsu, in kaga wurin zaka ga kamar rana na dariya. Shi fure in yana dariya shi ake ce ma abun nan, sai a ce kamar rana na dariya, hure dariya, komi yana zaka gan shi fes. Minha kaukabun sharaqun, ga wani tauraro wannan nan, wata tauraruwa nan, wani kasko ya hasko yana haske, mu'azzarun, kuma gashi ana taimakon shi bi amimin nabati, ga tsiro nan ko ina sun fito, muktahilun, ko ina ta kaba, in ka tara ta nan da wannan an tare shi, in ka tana ta nan ga tsiro nan masu kyau ko ta ina ko ina. Yana dai kwatanta in ka shiga inda abun da yake kowane furanni za ga wasu sun buɗe suna ta dariya, tunda akwai furannin da in rana ta haska su sai su bubbuɗe su kamar suna dariya, in rana ta koma ta lulluɓe sai su koma su lulluɓe kamar suna kuka, yanzu rana ta tafi ta basu ba haske. To haka yake kwatantawa da rauda. Saboda haka wannan aljanna in mutum ya shiga sai ya ɗimauce saboda kyanta, domin aljanna duk abin da ke cikinta, inda yanzu za a ɗauko ɗaya a duniya a zo da shi, duk wanda mutum ya gani ko ya taɓa mutuwa zai.
Saboda haka dole in an je can sai an ba mutum yadda zai ɗauki abin. Yuhbaruna fa ay yan'amuna wa yukramuna, yun'imu, ana na'imtar da su, suna jin daɗi, wa yukramuna, ana karrama su, wa yasirruna bil huburi, suna murna da kayan jin daɗi, wa surur, da jin daɗi, wa atharun na'im, kuma alaman ni'ima da ka gani a fuskar su zaka gani. Yuqalu fulanun hasanul as-sabr wal habr, duk ana cewa mutum ne mai kyau, as-sabr wal habr duka yayi kyau, yayi ko ta ina. Wa fil hadith yakhruju rajulun minan nari ay dhahabun habarahu wa sabrahu, mutum zai fito wanda za a fito da shi daga wuta, za a cire mai, za koma a sa mai kaman an mai da shi kaman wata zin, dhahaba habaruhu wa sabruhu, duk wani abu na mara kyau wanda ya canza shi mai abun nan, yanzu an koma an wanke shi an mai fes, ya koma yana murna yana jin daɗi. Waɗannan dai su ne kalmomi a gurguje wanda muka tsallake. Ku daina bari ana tsallake su daga yau, an zo kawai sai a gama kafin a shiga hidayatul ayat. Hidayatul ayat shine ƙarshen kulle. Na'am, naktafi bi hada. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وتلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم أوقظنا لتدارك بقايا رمضان يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. جزاكم الله خيرا وبارك الله لنا ولكم.